Shi dai yaƙi na farko ba abu bane mai kyau. Duk abin da aka ce ma yaƙi, tashe-tashen hankula, dole abubuwan da za a yi asara ya fi yawa. Misali, in ka ɗau ita Isra'ila, daman ƙasashe da yawa suna jin haushinta saboda abin da ke faruwa take yi a Gaza. Na biyu kuma, in ka ɗau Isra'ilan kanta a nahiyan Larabawa, za ka ga tana ba da tsoro kuma ana ba ta tsoro. To kin gan an yi retaliation, shine Iran abin da ba a zata ba ta kai hari cikin Isra'ila, wanda an yi asara sosai, duk da suna ɓoyewa. An yi asara sosai. Abin da suke tsoro, mutanen sun mutu, dukiyoyi da gidaje da motoci, wanda abin yana musu zafi sosai. To kaga yanzu abin da ake tunani shine America za ta mara musu baya. Can kuma Rasha za ta goya ma misali Iran baya. To yanzu ƙasashen musulmai da suke tsoron Isra'ila sun fara tasowa, suna nuna goyon bayansu ga Iran. Wanda har a yau da muke magana an kai hari kuma ana ganin alamun nasara. Duk da ita Isra'ila tana da tattali ƙarfin abin da ya shafi ƙarfin soji na zamani da na da, ta fi ƙarfin ita Iran. Amma Iran tana da irin nata ƙarfin da zuciya.